Ni da ɗalibata kashi na 7. Da sauri ta ce, "A yaya, na bari, wallahi ina so ta zama ƙawata." Hararsa yayi ya ce, "Na ji, ɓace min daga nan." Sumsum ta bar gun, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan kwana 4, lokacin su Hafsat sun gama CA ɗinsu, yau ya kama Friday, kuma duk ranar ana yin compound a school ɗin, kuma yau ne suka gama CA ɗin. Gaba ɗaya SS2 murna suke, duk sun ci wanka da kwalliya. An fito da loka ana ta kiɗa da waƙa suna tashewa. Ita dai Hafsat tana gefe tana ganin yadda suke rawa, a ciki har da Fatima kuwa. Ana cikin haka SS3 suka yi ringing ɗin compound, amma SS2 suka yi buris da su, sai casun su suke hankali kwance. Dan yanzu sun fetsare ganin an kusa ba su shadows, mulki ya dawo hannunsu. SP ce da ta ga haka ta je staff room ta sanar da Malam Rabe. Bayan ta fito ya je ya samu Sa Aliyu suka nufo hostel ɗin don kore SS2. SS2 kuwa sun ba da himma, cashewarsu kawai suke yi, kamar daga sama suka ga Malam Rabe da dorinarsa a hannu, Sa Aliyu na gefensa. Da sauri wasu za su arce, Malam Rabe ya ce duk wadda ta gudu ta jawa kanta. Nan ya ce a rage tsawo. Sa Aliyu kuwa kallon Hafsat kawai yake, ganin yadda ta tsorata duk ta ruɗe. Shi da ma ya fi ganin ta fi burge su in tana cikin yanayin tsoro. Kuma ya lura banda ita a masu rawa, tana cikin 'yan kallo. Dan ya kalli Malam Rabe ya ce, "Ai masu rawa daban, masu kallo daban, masu kallo a basu punishment." Ya faɗi haka ne don ya kuɓutar da Hafsat, sai dai kuma Malam Rabe ya ce, "A'a malam, barni da su, ai laifi biyu suka yi, ga rawa ga kin zuwa compound." Nan ya ci gaba da jibgar su. An zo kan Hafsat, ta tsara Sa Aliyu da ido, ta ga ko zai yi wani abu a kai kada a dake ta. Sai ta ga ya juya baya, fuska ba walwala. Shi ko Malam Rabe sai da ya zo kanta ya gane kanwar Sa Aliyu ce, gashi a gaban student, ba damar ya wuce ta a ce yayi son kai, haka ya dake ta ba dan ya so ba. Yana satar kallon Sa Aliyu. Bayan an gama dukansu suka wuce compound, duk aka share ko ina na makarantar. Hafsat ganin sun gama inda aka ba su yasa ta nemi gefen bishiya ta zauna tana kukan kin hanawa da Sa Aliyu yayi a dake ta. Tana nan zaune Sa Aliyu ya zo zai rufe ofis ɗinsa, ya hango ta tana kuka, da sauri ya nufe ta. Tana ganin sa ta rufe ido, a hankali ya ce, "Buɗe idon ki faɗa min me ke damun ki, kin ji?" Kin buɗewa ta yi, hawaye na zuba. Handkerchief ya bata ya ce, "Ungo ki goge hawayen, kin cika saurin kuka." Kin karɓa ta yi kuma ta ki buɗe idon balle ta yi magana. "Ya salam," ya ce a zuciyarsa. Kallon ta ya ce, "Wai ba na ce ki buɗe idon ba? Yaushe na fara wasa da ke ne? Amma tunda dukan kike so, bari tun daga Malam Rabe can zan kira sa." Da sauri ta buɗe idon ta ce, "A'a wallahi yaya, na bari." Kallon ta yayi ya ce, "To faɗa min me ke damun ki." "Ba komai," ta ce a taƙaice. Shiru yayi, can ya mika mata handkerchief ya ce, "Goge hawayen." Karɓa ta yi ta goge, amma hawayen basu bar zubowa ba. Rai ɓace ya ce, "Wai me yasa ba kya ji ne? Ba na hana ki kukan ba? Allah na sake ganin ki kina wannan yawan kukan sai na ɓata miki rai. Oya, je ki wanke fuskar ki a tap, ki dawo ki faɗa min me ke damun ki." Tashi ta yi ta je tap ta wanke fuskar ta, ta dawo sai cin magani take tana tura baki. Shi in tana haka ma dariya take bashi. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta, a hankali ya ce, "Gaya min kin ji, ko kina so mu ɓata da ke ne?" Da sauri ta ce, "A'a." Ya ce, "To gaya min." Cikin tura baki ta ce, "Ba kai ba ne ka bari Malam Rabe da ke ni ba?" Kallon ta yayi ya ce, "To ya zan yi? Kun yi laifi ku da yawa, kin ga ba yadda za a yi in ce ba zai da ke ki ba. Mutane za su ce na yi son kai, kuma hakan ba adalci ba ne, shi yasa. Amma ki yi haƙuri ki bar laifin. Ai maganin ku kenan ku har da kiɗa da rawa ko?" Da sauri ta ce, "A'a, ni fa kallo na je." Tsaki yayi ya ce, "Allah duk ranar da na sake ganin ki gun da ake wannan sakarcin ko aka faɗa min sai na zane ki da hannuna." Kallonsa ta yi ya ce, "Yes, ko za ki jaraba ne ki ga aiki da cikawa." Marere cewa sai ta ce, "Please yaya, ka yi haƙuri, ba zan ma sake ba, kaji?" Kafe ta yi da ido ya ce, "Promise?" A hankali ta ce, "Promise." Murmushi yayi ya ce, "Good, yanzu ki koma ɗaki ki huta, banda yawo ba ɗan kwali, kin ji ƙanwata?" Tashi ta yi za ta tafi, a hankali ya ce, "Hafsat." Har cikin ƙwaƙwalwarta ta ji sunan, da sauri ta jiyo ta kalle shi. Ya ce, "Kin bi kin ɗaura fuska, to ki yi min murmushi mana." Dariya haɗe da murmushi ta yi masa, shi ma ya maida mata, sannan ta tafi, shi kuma ya wuce staff quarters. Haka rayuwar ta ci gaba da kasancewa, inda har SS3 sun fara exam ɗin fita. Yanzu sati na gaba za a ba SS2 shadows. Shakuwa mai ƙarfi ta sake shiga tsakanin Sa Aliyu da Hafsat, wanda daga shi har ita sun faɗa tarkon son junansu amma ba su sani ba. A yanzu haka SS3 ne da SS2 ke zaune suna magana akan parade da za a yi na inter house, kowa ya shigar ma ɗakin su. Bayan sun gama shawara an aje yadda abin zai kasance ne, kowa ya koma ɗakin su don a fara koya ma waɗanda za su shigar ma ɗakin su. A Pink House kuwa Hafsat ce one commander, kuma ita za ta yi musu queen a ranar parade ɗin. Da misalin ƙarfe 5 duk suna gaban ɗakin Pink House. Hafsat ta saka yaran a gabanta tana koya musu parade, in ta gaji sai second commander ta ci gaba. Suna nan har aka yi ringing ɗin dining na dare, kuma a ranar Sa Aliyu ne ke on duty master. Da kansa shi da Malam Rabe suka shigo kora har cikin area hostel.
Kamar daga sama Sir Ali ya hango Hafsat a bakin ɗakin tana koya parade. A zuciyarsa ya ce, ashe ta iya parade, amma ai bai dace budurwa na hakan ba. Jikinta yayi ta rawa kowa na ganin ta. Wata zuciyar ta ce, to ko ita ma za ta shiga inter house parade ne? A hankali ya ce, zan tambaye ta amma. Hafsat na ganin an fara kora ta ce, su bari a gama kicin sai su karasa. Nan aka watse dan bata lura ma da Sir Aliyu ake korar ba, dan haka ta ɗauki plate ta wuce dining don karɓar abinci. Sai da ta je ta hangi Sir Aliyu tsaye yana kallon yadda ake raba abincin. Bayan an zuba masa, Hafsat har za ta wuce Sir Aliyu ya kalle ta, suka haɗa ido da shi. Ya yi mata alama da idonsa akan ta zo. Nan ta je ta gaida shi. Ya amsa fuska ba walwala ya ce, naga kina koya ma wasu parade ne, yanzu har da ke za a shiga? Hafsat ta ce, iyaye, ni ce ma queen ai. Da sauri ya ce, what? Ke yanzu zaki yadda ki shiga ga maza kina wani girgiza jiki, ko a yi miki kwalliya a fito miki da gashi duniya ta gani ke ga mai gashi ko me? Da sauri ta ce, a'a, ni ba ni na ce zan shigar musu ba, house captain ɗin mu ta ce ni zan shiga, kuma ai ba zan fito da gashi na ba. Tsaki ya ja haɗe da hararta ya ce, ni kuma na ce ba za ki shiga ba ko? In kuma za ki shiga ki mai da hankalinki. Da sauri ta ce, amma yaya, ai ka gaban. A tsawace ce, stop it, ki duk yadda kike so. Ya bar gun rai ɓace. Ita ma Hafsat cikin damuwa ta bar gun ta nufi ɗakin su. Ko da ta isa ɗaki haka ta zauna cikin damuwa har sai da Fatima ta tambaye ta me ke damunta. Dukar da kanta ta yi ta ce, wallahi Sir ne sister, kin san shi da zuciya ga saurin fushi, wallahi daga magana shine yayi tafiyarsa a fusace. Nan ta kwashe yadda suka yi ta faɗa wa Fatima. Fatima ta ce, i gaskiya ya faɗa, kuma Sir ya ci a ce kin masa biyayya akan abin da ya umarce ki da shi. Dan haka ki je ki samu house captain ki ce kin fasa shiga. In ta tambayi dalili ki ce daga gidanku aka hana ki. Dan da wuya a ce za ki yi musu queen baki fito da gashin ki ba, shi yasa ni ma na ce ba zan shiga ba. Ajiyar zuciya Hafsat ta yi ta ce, ni fa ba ku fahimce ni ba. Ni ma ba na son abin da zan ɗaukar wa kaina zunubi, saboda a gun parade ɗin da malamai maza kuma su za su rubuta maki, kuma wancan lokacin da aka yi mana SS1 ai queen bata fito da gashin ta ba. Amma bari na je yanzu gun captain ɗin in mata bayani. Nan Fatima ta ce, i zai fi, ki je kawai. Nan ta fita har kwanar su captain ta yi mata bayani akan ta fasa shiga. Nan captain ta ce, to shikenan. Bayan kwana 2 Hafsat sau ɗaya ta ga Sir Aliyu kuma bai kula ta ba, ita kuma tana jin tsoron yi masa magana. Gashi gobe ake yin parade ɗin, wato Saturday, jibi Sunday a yi visiting. Hafsat da ta tuna Sir Aliyu na fushi da ita sai ta ji ba daɗi. In kuma ta tuna jibi visiting sai ta yi farin ciki. Gaba ɗaya school ɗin shirye-shiryen parade ake da na visiting. Su Hafsat da Fatima har da su ƙunshi ja suka yi na yanka. Abin sai wanda ya gani, kunshin yayi kyau gwanin sha'awa, abin ka ga fararen fata. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Hafsat ta fito daga area hostel ta nufi area class don zuwa kallon parade. Bata so zuwa ba don kawai ta san yanzu an shigo kora, shi yasa, dan ba daɗe da yin ringing ba. Sir Aliyu ta hango bakin ofis ɗinsa yana rufewa. A tsorace ta nufi gun shi don ba shi haƙuri. Shi kuwa tun sadda ya hango ta ya ga akwai damuwa a fuskarta, kuma yadda ya ga shigarta ya san babu ita a masu parade. Wani irin tausayinta ya ji a zuciyarsa, ya san ta so zuwa ko don saboda house ɗinsu, amma ta fasa saboda shi. Lallai Hafsat tana da biyayya, kuma ya yi tunanin tunda har ta so shiga kila ba sai ta fito da wani abu na jikinta ba, dan ya lura tana da kamun kai haɗe da tarbiyya. Ina yinin da ya ji ta ce yasa ya dawo daga tunaninsa, ya kalle ta ya ga kanta a duke. A hankali ya ce, Hafsat. Bata amsa ba, cikin muryar ta mai sanyi ta ce, please yaya, ka yi haƙuri akan abin da ya faru ran nan. Na yi maka alƙawari ba zan sake maka musu ba akan abin da ka umarce ni. Ka daina fushi da ni dan Allah. Ta faɗa haɗe da hawaye shar a fuskarta. A hankali ya ce, ɗago kanki kin ji, ki share hawayenki, ai ke baki laifi a guna, kin san kuma na hana ki saurin kuka ko? Da sauri ta goge hawayenta ta ce, na gode. Murmushi yayi ya ce, ina zaki je yanzu? Hafsat ta ce, gun da ake parade zan je na kalla saboda ana kora ne. Bai ce komai ba, idanunsa na ga kafarta da hannunta da suka yi kyau da jan kunshin da aka yi mata. A zuciyarsa ya ce, masha Allah, komai naki mai kyau ne. Kallonsa ya maida gun ta ya ce, wato shine kika yi ado ko? Kallonsa ta yi tana so ta gane adon me ta yi, ta san ko kalli bata shafa ba. Fahimta yayi da hakan sai ya ce, me yasa kika yi ƙunshi a school? Wa ma kika yi mawa? Kafe ta yi da ido, wata zuciyar na cewa me yasa ka tambaya, in ta maka wata fahimta fa. Ji yayi ta ce, gobe fa visiting, na yi ne saboda shi. Kallon ta yayi ya ce, ni bari na tafi. Da sauri ta ce, ba za ka kalli parade ɗin ba? Ya tsina fuska yayi ya ce, Allah ya kiyaye na kalli wannan sakarcin, ba zan iya ba. Murya ƙasa ƙasa ya ce, me kike so in na dawo in taho maki da shi in zan dawo? Faɗa min kin ji tawan. Kallonsa ta yi ta ce, la yaya, ba komai wallahi. Haɗa rai yayi ya ce, okay, ni kenan baki ɗauke ni a matsayin yayanki ba kenan ko? A hankali ta ce, a'a wallahi, babana ya hana ni roƙo. Kallonta yayi ya ji ta yi bala'in burge shi, yana son yaro mai tarbiyya. Ya ce, haka ne, amma ai ni na tambaye ki ba roƙa ta kika yi ba.
Don haka ki faɗa min kuma ki min addu'a Allah ya sa na dawo lafiya. In kin ki za mu ɓata da ke. Da sauri ta ce, to ai duk abin da ya dace da ni ka siya min, Allah ya tsara hanya ya sa ka dawo lafiya, banda yawan gudu da tsayawa taimako, don yanzu ba gaskiya a duniya. Murmushi yayi yana mai jin daɗin addu'arta da kuma shawararta. Kallon ta yayi ya ce, saura abu guda. Da sauri ta ce, to menene abin? Ta ɗan zaro ido. Hakan kuwa ya bashi dariya ya ce, ba wani abu ba ne matsoraciya, dariya kawai zaki yi min, na ga tun da kika zo baki ba. Murmushi ta yi haɗe da dariyar sannan ta wuce, bai bar gun ba sai da ta ɓace wa ganinsa. Ko a mota yana tuƙi yana tunanin Hafsat, a fili ya ce, me yasa nake jin farin ciki in ina tare da ke? Me yasa yanzu kika mai da ni mai yawan fara'a da dariya wanda a da ba haka nake ba? Haka yayi ta yi wa kansa tambayoyi baya da mai amsa masa. Daidai gefen titin da yake tafiya ya ga wani na tsaida shi da alamar taimako yake nema. A hankali yayi fakin gefen titi ya fito don taimaka masa. Cikin damuwa mutumin ya nuna masa Ali wata 'yar hanya ya ce, don Allah mu je, ɗan uwana ne ba lafiya, mu je ka taimaka min mu fito da shi. Bai kawo komai ba ya bisa a baya, suna shiga ɗan karɗaɗen lungun duk ciyayi, mutane ma ba sa yawan wucewa a gun. Sa Aliyu na shiga ya ji gabansa ya faɗi, da sauri ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ya juyo kawai ya ga Kamal da katuwar sanda a hannunsa zai kai masa duka a kai. Cikin zafin nama ya tare haɗe da hankaɗa sa da buga masa sandar aka. A take Kamal ya zube a sume kafin Sa Aliyu ya juyo wasu ƙarti sun kai 10 sun nufo sa. Ai da sauri ya ɗauki wannan sandar, biyu suka yi kansa har da katuwar addarsu. Nan su ma ya ci gaba da suburbuɗar su. Kingin na ganin haka sai suka yi masa taron dangi suka ci gaba da fafatawa. Sun tsorata da jarumtar Sa Aliyu don ba su yi tunanin za su yi fama da shi haka ba. Ana cikin haka Kamal ya farfaɗo, ya ga yadda Sa Aliyu ke tara gargazar yaransa. Da sauri ya ɗauki addarsa da ke gefe ya nufi gun Sa Aliyu ta baya, da ƙarfi ya sa wuƙar ya soke shi da ita. Cikin zafin nama haɗe da dauriya, ba don bai jin azabar ba, a'a, sai don ya nuna ma Kamal cewa zaki a dawa sarki ne ya fi ƙarfin raini. Ya juyo ya sa ƙafa ya taɗa Kamal ya faɗi. Sannan ya sa hannu haɗe da rintsa idon sai ya zara wuƙar a wahalta daga jikinsa. Gaba ɗaya yaran Kamal sun tsorata da Sa Aliyu ganin abin da ya yi yanzu. Jini duk ya ɓata masa jiki har ya fara ganin jiri, amma saboda zafin rai ya yi kansu da wuƙar har ya yanki Kamal a hannu. Ai gaba ɗayansu sai suka arce da gudu, Kamal na cewa su tsaya su kashe masa Sa Aliyu amma ba su kula shi ba. Yana ganin haka cikin jini da layi ya bi bayan su, shi kuwa Sa Aliyu yana tsaye yana kallon su biji-biji har jini ya ɗebe su ya faɗi sumamme. A bakin titi kuwa malamai na ta wucewa, wasu da mashin wasu da mota, suna mamakin ganin motar Sa Aliyu gefen hanya a baki. Har aka gama abin da ake, waɗanda za su koma gida, waɗanda ba a step quarters suke ba, suna tahowa a gen suka ga motarsa. Wasu malamai maza guda uku a mota ɗaya ne, guda ya ce, ku duba fa tun sadda za mu zo gun Farid ɗin nan motar Malam Ali take a nan, anya lafiya? Ɗaya ya ce, abin da zan ce kenan, amma bari na kira shi na ji yana ina ya bar motarsa a nan. Nan ya kira shi kusan sau huɗu ba a ɗaga ba. Ya kalle su ya ce, mu fita, gaskiya ba lafiya, mu ɗan duba ko can karɗaɗan. Nan suka fito su duka, aiku suka same sa kwance cikin jini. Salati suka yi gaba ɗaya suka ɗauko shi suka sa a mota suka yi asibiti da shi. Bangaren su Hafsat kuwa sai da aka tashi daga Farid suka dawo ɗaki. Tun Hafsat na sauraron ko Sa Ali zai kira ta har ta cire rai, bata kawo komai a ranta ba, suka gama abin da suke suka kwanta. Washe gari kowa murnar visiting ake, tun gun ƙarfe 11 su Hafsat da Fatima suka shirya suka fita filin visiting. Can gun azahar aka zuma Fatima sai murna suke. Bayan 'yan gidan su Fatima sun jima da tafiya sai gashi an aiko ana kiran Hafsat Aminu a bakin gate. Da sauri Hafsat ta ja Fatima suka tafi, wa za ta gani? Babanta ne ya sha farar shaddarsa a mutunce, cikin farin ciki ta rungume shi tana kukan daɗi. A zuciyarta ta ce, da ma sa yana nan da kun gaisa. Tunawa ta yi tun jiya rabanta da shi, duk yau bata gan shi ba. Wata zuciyar ta ce kila yana gida weekend. Da wannan tunanin ta bar zancen suka hau fira da babanta. Nan ya ce in ta sake kuka ba zai sake zuwa mata visiting ba. Murmushi ta yi ta ce, ai baba farin cikin ganin ka ne amma na bari. Nan ya bata kwali biyu shaƙe da kayan provision, sai murna take tana ta yi masa godiya. Nan ta kalle sa ta ce, babana kayi kyau, haskenka ya dawo. Dariya yayi ya ce, i Hafsat, kin san yanzu ina da rikakkiyar sana'a, shi yasa yanzu haka na gyara maki ɗakin ki, sai kun yi hutu zaki gani insha Allahu. Cikin murna da zumuɗi ta ce, na gode babana. Nan yayi mata sallama ya tafi, su kuma suka wuce ɗaki. Washe gari Monday bayan an dawo daga assembly, Hafsat ta saka ido don ganin Sa Aliyu amma shiru, kasancewar shine first period a class ɗinsu. Mamaki ta shiga yi, anya lafiya wannan shiru haka? A zuciyarta kuwa ta ɗau aniyar in an tashi ta tambayi Malam Rabe ina Sa Aliyu yake.
Ɓangaren malamai kuwa, suna isa asibiti aka yi emergency da shi don bashi taimakon gaggawa. Sun fi awa a kansa suna bashi treatment, sannan aka turo shi saman gado, aka kai shi wani ɗaki daban, aka sa masa ƙarin ruwa. Su kuwa malaman cikin su ɗaya ya ce tunda su suna da aure su bar shi nan su tafi. In dangin sa Ali sun zo ya tafi daga baya. Nan suka yi masa sallama suka wuce gidajensu. A gidan su Sa Aliyu kuwa, tun bayan azahar Momi ke jiran sa ya zo ya yi lunch. Kasancewar sun yi waya da safe ya ce mata nan gidan zai zo da azahar ya yi lunch. Amma ta ji shiru. Bayan an yi la'asar ta kira sa ya fi a ƙirga amma ba a ɗaga ba. Hankalinta ya tashi sosai, ta saka suka bar da Sadiq su duba kamfaninsa da inda suka san yana zuwa, amma duk inda suka je baya nan, sai a ce bai zo ba. Haka suka dawo hankali tashe. Ko da Momi ta ji haka nan ta kira Sanato don baya gida tun safe, ta sanar da shi halin da ake ciki hankali tashe. Nan ya ce gashi nan zuwa yanzu, ga lokacin gab da magarba ne. Sai da Sanato ya yi sallah sannan ya shigo gidan hankali tashe. Nan ya same su zazzaune a waiting parlour cikin damuwa. Sa'ada sai kuka take, nan ya zauna suna jajanta abin. Wayar sai ya ɗauko ya saka kiran sa Aliyu, aiko ta fara ringing kawai aka ɗaga. Da sauri Daddy ya saka wayar a handsfree. Bayan ya yi sallama ya ce, "Ina mai wayar?" Nan Malam Buhari ya yi masa bayani akan ba shi da lafiya, ya faɗa musu a asibitin da suke. Nan Sanato ya ce ga su nan zuwa. Momi har ta tashi, Daddy ya ce a'a, ta zauna ita da Sa'ada a gida, bar su su tafi shi da suka bar. Ba dan sun so ba suka zauna, su kuma suka fita da Daddy da bodyguard ɗinsu sai hospital. Bayan sun iso hankali tashi suka nufi room 8 don shine ɗakin da Sa Aliyu yake. Bayan Malam Buhari ya ba Sanato labarin yadda suka ga Sa Aliyu har suka kawo su asibiti, sannan ya yi masa sallama ya tafi. Daddy da suka bar sun masa godiya sosai, har gate suka rako shi. Daddy ransa ya ɓaci matuƙa, ya ƙagara Aliyu ya farfaɗo ya tambaye shi su waye suka masa haka, dan ya ɗau alƙawarin ko su wane ne sai sun haɗu da hukunci mai tsanani a gunsa. Da misalin ƙarfe 10 na dare Sa Aliyu ya farka, nan su Daddy suka rufe a kansa suna masa sannu da jiki. Aka kira dakto ya zo ya sake duba shi. Nan ya ce a bashi tea mai kauri ya sha, sannan ya sha magani zai samu ƙarfin jikinsa. Bayan an haɗa masa tea ɗin, Daddy da kansa ya bashi, sannan ya sha magani ya kwanta. Sai washe gari sannan Daddy ya tambaye shi ya haka ya faru. Nan ya kwashe komai ya faɗa masa, har da yadda ya so ya yi raping ɗin Hafsat. Sai dai bai nuna ma Daddy cewa ba yana da wata alaƙa ta mutunci tsakaninsa da Hafsat. Ya nuna kawai ya taimake ta ne matsayinta na ɗaliba a school ɗin. Ran Daddy ya ɓaci matuƙa, rai ɓace ya kira gwamna da personal number sa. Ya yi masa bayanin komai, shi ma ransa ya ɓaci matuƙa. A nan ya ce wa Daddy ya bashi minti 30. Sa Aliyu kuwa bai so Daddy ya ɗau mataki ba, ya so a ce da kansa ya ɗauka don dai baya son musu da iyayensa. Bayan minti 30 gwamna ya kira Daddy ya ce na saka an mun bincikensa ga takardunsa na aiki, shi ma ɗan Kaduna ne ashe, sannan na sa a ba 'yan sanda hotonsa. Cikin awa 1 su kai mun shi police station, in an kama shi dole ya fito da sauran. Nan Daddy ya yi ta yi wa gwamna godiya, daga bisani suka yi sallama. Nan Daddy ya wuce gida don shiryawa ya je police station ɗin. Ya bar suka bar kafin su Momi da Sa'ada su zo. Ko da ya isa gida har sun shirya breakfast cikin basket. Nan Daddy ya labarta ma Momi komai, ya ce sai su wuce direba ya kai su asibitin. Bayan sun iso, Momi da Sa'ada sai da suka yi kuka saboda tausayin Sa Aliyu. Momi ce ta taimaka masa yayi break, sannan ya sha magani ya kwanta ya lumshe ido yana tuna in Hafsat ta samu labari wace irin damuwa za ta shiga. A zuciyarsa ya ce da na bi shawarar ki da hakan bata faru ba, sai da kika min gargaɗi banda yawan tsayawa a hanya, amma ba komai, haka Allah ya rubuta sai ya faru. Nan Momi ta ce wa suka bar su je gida su yi wanka su dawo, sannan su su koma. Turo baki Sa'ada ta yi ta ce in Momi, ni dai ina nan jinyar yaya. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.